Shu'umin Namiji, littafi na 11. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai, Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabinsa da manu suka bishiya ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Shu'umin Namiji, littafi na 11. A littafin da ya gabata, littafi na 10 daidai, mun dakata daidai inda "Dan Allah ka fita, bana so, zan zo na same ka, domin dai ni babu wani namiji da zai sake taɓa min jiki ehen," Zara ta faɗa cike da shagwaba. Wani irin zubawa tsikar jikinsa ya tashi, domin dai yanayin yadda ma ta yi maganar kaɗai ya isa ya sanya jarumin namiji faɗawa cikin wani yanayi na sanyi. Kun san cewa a wannan lokacin ana ɗan sanyi, kun san lokacin hunturu ko? Kanurai fa ba su gane menene hunturu ba, wai ya ma menene oho muku dai ban gane ba ni ma. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba zan ɗaura kai tsaye daga inda muka tsaya ɗin insha Allahu. To, littafin ya samu rubutu ne daga Mrs. Sardauna, wato Fatima Sardauna, wanda ni Sadiq Namiji wanda nake karanto muku shi. Nan nauyin ajiyar zuciya dokta ya sauke haɗi da zura hannayensa a cikin aljihun wandonsa. Shikenan to, tun da kin ce haka, na baki 2 minutes kacal ki same ni a waje. Idan ko baki fito ba zan dawo na sake iskan ki a cikin nan gurin. Kuma wallahi sai na danne ki na ja miki zip ɗin da ƙarfin tsiya. Daga jin yadda ya maganar ma ka san cewa tsokana ce kawai. Kai kawai ta iya jinjina masa alamar cewa ta ji za ta fito ɗin. Ɗan guntun murmushi dakta ya haɗe da saka kai ya fice daga cikin ɗakin nata. Yana fita ta sauƙi nan nauyin ajiyar zuciya haɗe da sanya hannuwanta a bayanta. Ta ƙarasa jan zip ɗin na rigar nata. Zumbuleliyan jallabiyanta ta zura a kan rigar haɗe da ficewa daga ɗakin, saboda ta san idan ma bata je ba tabbas zai iya biyo ta. Zaune ta iske shi a cikin rumfar da ke barandar gidan nasu, can gefe da shi ta zauna haɗe da kawar da kanta gefe, domin dai kuwa ta lura gaba ɗaya idanuwanta a kan shi. Idanuwan sa a kanta suke. "Ba na son wasa, matso matso kusa da ni ki sha maganin ki," ya faɗa babu alamar wasa akan fuskarsa ko kaɗan. Ɗan ƙaramin bakin nata ta cuno gaba ɗaya da sake ɓata fuska. Allah ya sani ta tsani magani sosai da sosai. Ba ta ma so a yi mata koda da zancen magani ne, ballantana kuma har a kai ga cewa sai ta sha. Ba tare da ya sake cewa da ita komai bai shiga ɓalle ƙwayoyin magani daga jikin tablet ɗinsu yana sawa a hannunsa, har ma sai da ya gama ɓarewa wanda za ta iya sha a yau ɗin. Miƙa mata maganin ya haɗe da bata gorar ruwa alamar ta sha. Fuska a daƙule haka ta karɓi maganin nan, sai da ma ta rintse idanuwanta sosai kafin nan ta iya haɗe maganin ji kake maƙwat. Gashi dama irin maganin nan ne mai ɗacin abun nan baran ya zage ba. "Ki shirya, next week za ki koma makaranta," Dr. Sadiq ya faɗa yana mai latsa wayar da ke a hannunsa. Babu kuma alamar wasa kan fuskarsa. Saurin dawowa da kallonta gare shi ta yi, haɗe da girgiza kanta. "A gaskiya ni ba zan sake komawa makaranta ba," Zara ta faɗa cikin ɓacin rai. "Me yasa?" Dr. Sadiq ya tambaye ta kai tsaye. "Saboda babu amfanin hakan. Ana karatu ne don inganta rayuwa. To ni kuma tawa rayuwa ta jima da rugujewa. Me yasa ma zan ɓata lokacina wajen gyara abin da bashi da kyau? Ba kuma ma zai gyaru ba. Na haƙura da komai, zan yi rayuwata. Zan jira mutuwata kawai." Zara ta ƙare magana cikin yanayi mai nuni da cewa zuciyarta fa ta gama rauni kuma ta raunana. Idan ginin gida ya ruguje, ƙoƙari ake a sake gyara shi, a kuma sabunta shi har ma ya fi na daɗin da ya ruguje kyau da kuma ƙawatuwa. Shin kin san me yasa ma ake yin hakan? Dr. Sadiq ya tambaye ta bayan ya mai da gaba ɗaya natsuwarsa a gare ta. "A'a," ta faɗa a taƙaice. "Saboda yana da matuƙar amfani ga masu shi. Sannan kuma yana da kyau idan ka rasa dama ta farko, ka sake neman wata damar, domin sau da yawa ana samun nasara ne a gaba, ba wai a farkon farko ba. Idan kika ci gaba da kashewa kanki ƙarfin gwiwa, to zuciyarki za ta zama mai tsananin rauni. Babu amfani idan kika ce ba za ki inganta rayuwarki ba, amma ina so ki sanar da ni fa'idan yin hakan. Nuna kin yarda da ƙaddara yana daga cikin mantawa da komai. Idan kuwa kika zauna a gida ba za ki taɓa samun ci gaba ba, ba za ki taɓa sabunta rayuwarki ba. Na san abin da zai yi miki har yau yana cikin zuciyarki, kuma ina da tabbacin cewa idan kin samu wadataccen ilimi nan gaba, za ki iya yaƙi da azzalumai irin su Zaid. Please Zara, dan Allah kada ki ce min a'a, kin ji? Na yi hakan ne saboda na sama miki sauƙi da kuma cire ki a kaɗaici." Dr. Sadiq ya ƙare magana cikin muryar tausasawa da son ƙara mata ƙarfin gwiwa. Hawayen da suke ambaliya akan fuskarta ta sanya hannuwa ta share su. Ya zuwa yanzu bana jin akwai wani sauran farin ciki da ya rage min a gaba. Da wani ido ma mutanen duniya za su kalle ni? Wasu za su ɗauka cewa ni na kai kaina gare shi. Wasu za su yi mini dariya, wasu kuma za su min Allah ya daɗa. Babu wani ɗa namiji da zai tunƙare ni da sunan wai zai soyayya da ni.
Rayuwata a yanzu tana gudana ne tamkar ruwan shayin da aka sa shi a cikin Lipton amma ba a sanya suga ba ko madara a cikinsa ba. Dan Allah kada ka matsa akan cewa lallai sai na kom. Ya isa ka Zara, ya isa. Bana son yawan gardama. Ya ishe ni. Shin ba za ki yi ƙoƙari ki inganta rayuwarki ba? Hakika Zaid ya cutar da ke, amma hakan ba yana nufin ya ƙarar da rayuwarki ba ne baki ɗaya. A'a, matan da aka ma fyaɗe suna da yawa a duniyar nan, amma kuma hakan bai sa ma sun tausaya wa kansu wani nau'in bai sa sun tauye wa kansu wani nau'in jin daɗin rayuwarsu ba. Ke mai yasa ma ba za ki haka ba? Ina so ki manta da komai, kuma daga yanzu ɗin nan na gama magana ta. Next week za ki koma school insha Allah, tun ma yanzu sai ki fara shiri. Dokta ya faɗa fuskarsa babu alamar wasa. Ai kuwa yanayin yadda ta ga fuskar tasa a ɗaure ta mau yasa ta kasa cewa da shi komai. Hakan ne yake mata ƙwarjini a cikin idanuwanta. Miƙewa ya tsaye haɗe da cewa, "Ki biyo ni waje, ina son mu yi wata magana da ke." Saurin kallonsa ta yi, domin dai ita rabonta da fita waje tun ran da ma mummunar ƙaddaran ta ya riske ta, wanda kuma ba za ta taɓa mantawa da shi ba har abada. Jiki a salube haka ta rufe masa baya, suna zuwa bakin motarsa ta ja ta tsaya haɗe da sake tamke fuskarta alamar ta ɓata rai. Murfin ƙofar mai zaman banza ya buɗe haɗe da fiddo wata ƙatuwar leda. "Idan har ma kika yi min musu, to tabbas za mu ɓata da ke, sannan kuma wallahi allurai shida zan danne ki na yi miki da ƙarfin tsiya. Ban damu ba ko da ma sun karye ne a cikin jikinki, wannan bai dame ni ba, ke kika sani kuma ke kika ce kina so." Dr. Sadiq ya faɗa cikin tsare gida yayin da yake miƙa mata zungureriyar leda da ke a hannunsa. "Dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri, kai min, kar ka min allura, ka ji? Dan Allah, ka ji? Amma a gaskiya ni ba zan iya karɓan komai daga gare ka ba, ni ba zan sake karɓan abun kowa ba ma, domin dai kuwa da haka zai ya samu ya cuci rayuwata, ya sa min babban tabo mai wahalar gogewa." Zara ta yi magana cike da tsoro da kuma roƙo. "To tabbas alluran da kike so kenan, shikenan, bana ɗauko su. Dama na zo da su kusan guda 10 ma," Dr. Sadiq ya faɗa yana mai niyyar sake buɗe murfin motarsa. A 80 Zara ta ruga zuwa gida. Dariya sosai Dr. Sadiq ɗin ya shiga yi mata. Sosai yarintar Zara yake burge shi. Hakika Zara yarinya ce, domin dai kuwa kallo ɗaya za ka yi mata ka fuskanci cewa tsananin yarinta na damunta sosai. Akan allura gaba ɗaya mata bi ta ruɗa kanta har ma tana ƙoƙarin rugawa da gudu. Bai yi yunƙurin komawa cikin gidan ba, sai neman wani yaro ya yi ya bashi ledan ya ce ya kai cikin gidan. Shi kuwa ki ya yi ma wa motar tasa ya tafiyarsa. Zara kuwa tana shiga cikin gidan kai tsaye ɗakinta ta wuce haɗe da banko ƙofar ta rufe gam. Faɗawa ta kan katifarta tana mai sauke wata ajiyar zuciya. Ko da ta ji ƙaran tashin motar Dr. Sadiq ɗin, wani sanyi ta ji a cikin zuciyarta. Haka kawai ya zo ya zurƙa mata allura, haka kawai ya zo ya zurƙa mata allura. Wannan a ba wallahi wannan manya-manyan allura alƙur'an ba ta saɓuwa. Ta kun dai ji ba ta son allura. Ni kan dai ban faɗi komai ba, na yi shiru. To masu son ma marasa son ma sun fi yawa. Saboda haka mu tafi New York City. Kwance yake akan makeken gadonsa daga shi sai ɗan wani tirikwata jeans, yayin da ya ware kafafuwansa duk da cewa akan gado yake, amma saboda tsabar iskanci irin na Zaid sanye yake da takalma Toms a kafarsa, yayin da hannuwansa ke riƙe da wata zungureriyar kwalbar giya. Gefensa ko wata kyakkyawar baturiya ce kwance tsirara ba ko digon abin rufe tsiraici a jikinta. Da ganinta ka san irin cikakkun 'yan iskan nan ne. Gaba ɗaya ta zare Zaid da idanuwanta take kallon su, sai wani lasan baki take tamkar tsohuwar mayya. Ba komai ya sa hakan ba face yadda ta ga gaba ɗaya ta gama kwaɗaituwa da Zaid ɗin, amma kuma ya ƙi amincewa ya kusance ta. Gaba ɗaya wani irin muguwar sha'awarsa take ji, duk kuwa yanda ma ta nuna masa zallan karuwancinta a fili ya ƙi kusantar ta, sai ma sake jefa ta cikin kogin sha'awa da ya ƙara zurmar da ita. Zaid kuwa da gangan ya ƙi kusantar ta domin yanzu tsagwarancin iskanci yake ji da shi. Sai ya ɗauko mace ya gama ƙwaƙule ta ya bar ta ba tare da ya sex da ita ba. Wayarsa ce ta soma ƙara alamar shigowar kira, har kiran ya katse Zaid ɗin bai ko kalli ma inda wayar take ba, balle ma ya san wa ke kiransa. Cike da salo irin na 'yan bariki wanda ta yadda cewa idan ma har ta yi masa to tabbas sai ya kusance ta. Ta sake matsowa dab da shi a hankali ta zura hannuwanta a cikin tirikwata ɗinsa haɗe da soma shafa kan mararsa a hankali, yayin da ɗayan hannun nata kuma ke kan faffaɗan ƙirjinsa tana shafa slowly slowly ta yadda ma zai ji abun har tsakiyar kansa. Cike da ƙwarewa ta shiga murza kan. A hankali ya ɗago idanuwansa da suka soma sauya launi ya sauke su akan baturiyar. Aiko yayi kyakkyawan gani, domin dai ko fuskar Zara ya gani ta bayyana akan fuskar wannan baturiya. Ba komai yasa haka ba face giyar da ya sha da ta soma yi masa aiki.
Da ƙarfin gaske ya jawo baturiyar jikinsa haɗe da matse ta gam a ƙirjinsa. Take jikinsa ya soma ɓari, lokaci ɗaya ya shiga bata kyakkyawar romance wanda ya sanya ta fara nishaɗi. Gaba ɗaya wannan baturiya ta dawo masa Zara a cikin idanuwansa, bai san ma sai yaushe ne ma matsanancin sha'awar da yake ma Zaran za ta sake sake shi ba. A kullum a kowane daƙiƙa sha'awar Zara sake ninninkuwa masa take a cikin zuciyarsa. Duk jaraba irin ta wannan baturiya yau fa sai da ta haƙura, domin dai kuwa zai tinkan abun nan nasa ya gama shiga jikinta ya yi saurin ture ta gefe. Wani irin masifaffen ɓacin rai ne ya zo masa. Ƙarya ne, ya sani ba Zaransa ba ce wannan. Shirin giya, sharrin giya ne kawai. Idan ma har giya za ta iya sanyawa ya ga fuskar wata a matsayin Zara, to bata isa sawa ɗanɗanon wata ya kasance tamkar ta Zaransa ba. Zara daban daban take, komai nata daban ne, abubuwanta daban ne. Cikin ta a cike yake, ba kamar sauran matan da yake mu'amala da su ba, wato can ciki, wanda su gaba ɗayansu ma a wage suke daga ciki har waje. Ita kuwa Zara daga ciki har waje a haɗe take gam, babu komai. Ba komai sanya shi ture baturiyar nan gefe ba face jinsa da yayi ya faɗa zurub tamkar an zura ƙwallo a raga. Baturin ya wuce kai tsaye sakarwa kanshi ruwa. Ita kuwa mayyar baturiyar dolenta ta mai da ɗan fingileliyar rigarta ta fice daga cikin ɗakin cikin matsananciyar sha'awa. Zai ya jangulo mata bala'i, ya jangulo mata masifa, ya barta ya cashafe ta a banzan iska kawai. Zai kuwa da dafe wanka domin dai ko wani irin ciwon mara ya kama shi. Ko da ya fito a wankan a daddafe shati da lemun tsami, kwanciya ya yi lamo yana mai sauƙin numfashi akai-akai. Lallai ya zame masa dole ya koma Najeriya ko don Zara ma. Ya zame masa dole ya koma wa Zara domin dai kuwa ba zai zauna sha'awarta ta kashe shi ba. Amma ya ɗau alƙawarin cewa wannan karon ba zai mata da ƙarfi ba. Lallaɓa ta zai ta bashi kanta cikin sauƙi. Da wannan tunanin bacci ya awon gaba da shi. Babbar magana. Ƙasa ta Najeriya abun alfahari na. Yau ranar da dakta ya shaida wa Zara cewa fa za ta koma makaranta babu ɓata lokaci. Don haka tun dashinta ta tashi tana jin wani iri, gaba ɗaya ji take gabanta na faɗuwa. Hakanan take tsarge, gani take tamkar kowa ya san me ya faru da ita. A daddafe ta wanka, wata simple gown ta sanya a jikinta wanda ma bata da ado ko kaɗan. Wata ƙatuwar lufaya ta zura wanda tsawonsa ya wuce gwiwarta. Jin maganarsa a tsakiyar gidan ya sa ta ji ƙirjinta ya ɗan buga kaɗan. Cikin rashin kuzari ta fito daga cikin ɗakin. Kamar yadda ya mata kyau haka shi ma ya ga ta yi masa kyau, duk da cewa babu ɗigon kwalliya akan fuskarta ko kaɗan. "Mu je ko?" ya faɗa a taƙaice. Saurin ja da baya ita ya haɗe da girgiza kanta domin dai ko karen hauka ne ya cije ta ba za ta yadda ta shiga motarsa ita kaɗai ba. "Mu je, babba na jiran mu a waje," Dr. Sadiq ɗin ya faɗa domin dai ya ga alamar a tsorace take. Ajiyan zuciya mai ƙarfi ta sauke haɗe da bin bayansa domin dai kuwa tuni ya riga da ma ya yi gaba. Suna fita kuwa ta iske babba ya yi dare dare a gaban motar Dr. Sadiq. Sai washe haƙora yake, kai ka ce an masa kyautar motar nema ko 'yan wasu kuɗaɗe. Da kansa ya buɗe mata murfin motar ɓangaren gidan baya, cikin sanyin jiki ta shiga cikin motar, kai tsaye shiga ɓangaren direba haɗe da mawa motar sake. Tunda suka dawo hanyar makarantar tasu babba ke faman zuba kamar wani kurna. Haka yake ta yin magana yayin da Dr. Sadiq ke amsa masa jefi-jefi domin dai hankalinsa gaba ɗaya ma yana ga Zara. Wacce ke zaune ta yi jugum a gidan baya, akai-akai ke satan kallonta ta cikin madubi. A haka dai har suka isa cikin makarantar tasu daidai bakin ƙofar hall ɗin da za su gudanar da lecture yau. Ya yi fakin motar tasa domin dai dama already an sanar da shi cewa yau a wannan hall ɗin za su gudanar da lecture. A hankali ta buɗe murfin mota ta fito, kafar ta ɗauke da jakar makarantanta, kafaɗar ta fa ba kafar ta ba, kai ni ma dai. Cikin takunta mai ɗauke da natsuwa ta nufi cikin hall ɗin kai tsaye, ko waigensu ma bata yi ba, tana shiga hall ɗin gaba ɗaya kallo ya dawo kanta, take ta ji wani irin muguwar faɗuwar gaba haɗe da karyewar zuciya. Gani take tamkar kowa yana ganin abin da ya faru da ita rubuce a kan goshinta. Karab idanunta suka sauka kan Husna wacce ma take faman aikin haɗa wasu takardu da ke gabanta. Wani irin sanyi ta ji a zuciyarta ta yi sakamakon maganin Husna domin dai kaf makarantar ba ta mu'amala da kowa bayan Husna. Da matuƙar farin ciki Husnan ta rungumo Zara domin dai ko da wasa ba ta yi tunanin ganin ta ba. "Kamar mafarki nake, gaskiya na ji daɗi sosai ƙawata," Husna ta faɗa cike da farin ciki. Zama suka tare daidai lokacin sa Bature ya shigo cikin hall ɗin. Tsit haka ajin ya ɗauka ana ta sauraron lecture ɗin da yake yi musu. A zahirin gaskiya tana jin abun da yake cewa amma kwata-kwata ba ta fahimtar sa. Awa 2 suka ɗauka cur suna lecture kafin daga bisani ne fita daga cikin ajin. Gyara zama Husna ta yi haɗe da mai da kallonta ga Zara cike da kulawa ta ce, "Yanzu ina likitan yake?" Ajiyan zuciya Zaran ta sauƙi haɗe da cewa ba maganar Ba maganar doctor ba ce damuwa ta, Husna. Babban damuwa ta shine gani nake tamkar abin da zai yi min yana rubuce a gaban goshina. Husna, gani nake tamkar kowa ya san abin da ke damuna. Zara ta ƙare magana cikin raunin murya. Kada ki ce haka, Zara, babu wanda ya san abin da ya faru da ke. Kada ma ki ɗaga hankalinki ƙawata, kin ji? Dan Allah ki bari, kar ma ki nuna damuwa tare da ke, kin ji? Ƙawata, kin fa san kowa da irin ƙaddararsa ko? Eh, kuma ma zuwa yanzu na tabbatar kin maida al'amuranki ga Allah. Shi ma zai na san kin bar shi da Allah ba, ko ba haka ba? Murmushi mai ciwo Zaran ta haɗe da kallon ƙawata ta cike da ƙuna ta ce, banda wata hanya wanda ta wuce barinsa ga Allah. Na san nan ba da jimawa ba Allah zai bi min haƙƙina. Ta ƙare magana cikin raunin murya. Hannayenta Husna ta kama suka fice daga cikin ajin, kai tsaye cafeteria suka nufa don cin abinci. Babu laifi sosai ta samu natsuwa a yau din, domin dai kuwa Husna bata barta ta yi kaɗaici ba. Ƙarfe 5 daidai suka fito daga cikin lecture ɗin ƙarshe na ranar yau suka fita. Kasancewar ta kwana biyu bata zo makaranta ba, sai take jin ta gaba ɗaya ma duk ta bi ta gaji. Cikin natsuwa take takunta yayin da kanta ke duƙe a ƙasa. Babu abun da zuciya take yi banda bugawa da ƙarfi ƙarfi. Gaba ɗaya tsoron fita daga cikin school ɗin ma take yi. Gani take tamkar tana fita ma za a kama ta. Da ƙyar take iya ɗaga ƙafafuwanta tsabagen damuwa. Da gani ka san ba san ma tafiyan take ba. A hankali ta matsa gefe haɗe da waigowa don ganin waye wannan ya matsa mata da hon ɗin motarsa. Karab idanuwanta suka sauka kan shi. Kasancewar gilashin motar tasa gaba ɗaya sauke suke. Samma ba ta yi tsammanin ganin shi a wannan lokaci ba. Murmushi ya sakar mata da cewa, da baki matsa ba ko? Ai da na take ki. Ya faɗi maganar ne cikin yanayin tsokana. Dan guntun murmushi ita ma ta yi haɗe da taɓe baki. Ai idan ma hakan ta kasance zan fi kowa ma jin daɗi. Zaran ta faɗi hakan ne da ma iya gaskiyarta. To shiga mu tafi, ya faɗa cikin tsare gida. Saurin kallonsa ta yi, bakinta ɗauke da tarin tambayoyi, amma kuma ta kasa koda motsa bakinta ne balle ma ta furta masa wata kalma ƙwara ɗaya. Kin tsaya kina kallo na? Ba dole ma idan ma ba za ki bi ni ba, babu dole. Sai yi tafiya ta, ya ƙare magana yana mai niyyar ta da motar tasa. Ai da sauri ta zagaya haɗe da buɗe murfin motar. Gefen mai zaman banza ta shiga haɗe da tamke fuskarta ta mau tamkar ma wanda ya gaya mata ma magana mara daɗi. Da ƙyar ya iya ɓoye dariyar da yake cinsa, domin dai ko tsoro ya hango ƙarara kan fuskar Zara. Na ɗauka ai za ki ja min aji ne, da sai na tafi kawai na barki babu ruwana. Ya faɗi hakan ne cike da shauƙi. Harara ta watsa masa haɗe da sake turo baki gaba cike da shagwaɓa wacce ma bata san ta iya ba ta ce, ni fa idan surutu zaka min ka sauke ni kawai ne tafiya ta. Yanzu kan ma kasa ɓoye dariyar ta sayi sai da ma ya dara kafin ya ce, ba zan sauke ki ba, ai ba ni na ɗauko ki na saka ki ba. Za ki iya fita da kanki ma. Ai na san ke jaruma ce, za ki iya kare kanki a koyaushe, har ma za ki iya shiga ciki ko wani abun hawa da ƙwarin gwiwar ki ma ba ki da matsala. Saurin kallonsa ta yi domin dai kuwa sarai ta fahimci inda maganganun nasa suka dosa. Wato dai shi ma ya hango zallan tsoron da ke kwance kan fuskar ta kenan ko? Shikenan tun da haka ta ce. Ta faɗi maganar tana mai ƙoƙarin buɗe murfin motar ta fita. Haba ‘yar ƙanwata, ni fa wasa nake miki, don Allah ki haƙuri ki bari na kai ki gida, kin ji ko? Dokta ya faɗi magana cikin lallashi domin ya fahimci cewa saurin fushi ne da ita. A cikin zuciyarta ta yi hamdala sakamakon ma hana ta fita daga motar da yi, domin dai dama burga ce kawai, tsoron da ke cikin zuciyarta ba zai barta ta iya tafiya ba. Duk rintsi ta fi son shi ɗin ya kai ta domin dai ta fi yarda da shi fiye da kowa a yanzu. Kwantar da bayanta ta yi akan kujerar mota haɗe da lumshe idanuwanta, gaba ɗaya jinta take a gajiye, ga wani irin ciwon kai da ke damunta. A hankali ta buɗe idanuwanta, a zabure ta tashi zaune sakamakon ganin da ta yi doctor ya nufi wata hanyar da ita saɓanin hanyar gida. Ina za ka kai ni? Ta faɗa a razane kuma cikin yanayin tsoro. Sai da ki zan yi. Ya yi maganar babu alaman wasa kan fuskarsa. Don Allah ka yi haƙuri ka sauke ni, ka bar ni na ji da duhun da ke cikin rayuwata. Kada ka ƙara min wani bala'in don Allah. Tuni hawaye suka gama wanke mata fuskarta. Wani irin kallo dokta ya yi mata haɗe da sakin murmushi, bai kuma sake cewa da ita komai ba, sai ma mai da hankalinsa da ya gun tuƙin da yake. Yanzu kama kuka mai sauti ta sanya haɗe da soma cewa, don Allah kada ka sake cutar da rayuwata. Zan iya amincewa da ka kashe ni ma, amma ba zan iya jurewa ba idan ka ci mutunci na. Wallahi na yadda ka wurga ni kan titin nan mota ta taka ni, amma don Allah kada ka min komai. Ta ƙare magana cikin matsananciyar kuka mai taɓa zuciya. Daidai lokacin suka isa gaban wani makeken mall wanda ya gaji ya gaji ya gaji da ƙawatuwa. Yana fakin motar bai ko kalle ta bai saurin ficewa daga cikin motar haɗe da dannawa motan gabaki ɗaya ƙofofinta ya danna musu lock. Domin dai ya san dole za ta yi ƙoƙarin fita daga cikin motar ko ta halin ƙaƙa.
Kuka sosai Zaran take yi haɗe da sanya ƙarfinta ta shiga dukan gilas ɗin motar, tana mai ihun neman taimako, amma babu kowa a wajen balle ma ta saran ma za a taimaka mata. Domin dai kuwa wajen parking space ne, kowa yana harkokinsa, ba security ɗin ma ba su ma lura da abin da ma take yi ba. Ashe duniya cike take da azzaluman maza? Ashe ita kam rayuwarta haka za ta ƙare? Wayyo Allah, ita kam ƙaddarar ta kenan. Abin da take ta faɗa kenan a cikin zuciyarta saboda ta sadu da tana kuka mai tsuma zuciya, domin a zatanta hotel ne ya kawo ta zai kuma lalata mata rayuwa. Daidai lokacin Dr. Sadiq ɗin ya dawo hannunsa ɗauke da manya-manyan ledoji guda biyu, yana shiga cikin motar ya kuma danna mata lock haɗe da mawa motar ki da gudun gaske ya hau kan titin. Zara kan ma muryanta har ya dashe da kuka har ya daina ma fita, domin gaba ɗaya ta gama sadaukarwa da cewa yau ce ranar mutuwarta. Kukanta ne ya so matsagaitawa ganin sun nufi hanyar unguwarsu. A hankali hawayenta suka daina zubawa yayin da ta shiga sauƙi ajiyar zuciya akai-akai. Ba komai yasa ta haka maface ganin su da ta yi sun shiga cikin unguwar tasu tsundum. A bakin ƙofar gidan nasu yayi fakin cike da kulawa, ya juyo da kallonsa ga Zara wacce ma take ta sauƙin nan nauyin ajiyar zuciya, alamar ta ci kuka, ta ci kuka ta ƙoshi. Ban ga laifinki ba Zara, domin dai dole zaki ji matuƙar tsoro. A iya tsawon rayuwata ban taɓa cutar da wata ƴa mace ba, kuma ba zan fara a kanki ba. Ba zan taɓa cutar da ke ba Zara. Ina so ki yarda da ni, ban kuma yi haka dan na cutar da ke ba. Na biya da ke ne ta mall ɗin nan dan ina so mu yi miki sayayyan abubuwan da kike so da kanki. Dan ina son miki sayayyan abubuwan da kike so da kanki ki siya. Amma sai na ga gaba ɗaya kin firgita. Ki yi haƙuri na tsorata ki ko ƙanwata? Dr. Sadiq ya faɗi magana cikin tsananin tausayawa da kuma lallashi ga Zaran. Kuka kawai Zaran ta kuma fashewa da shi haɗe da cusa kanta cikin cinyoyinta. A hankali ya kama hannuwanta haɗe da matse hannunta a cikin hannun shi. Ba na son kuka Zara. Ba na ce ki yi haƙuri ba? Dokta ya faɗa cikin damuwa. Ba kai ba ne za ka bani haƙuri ba likita, ni ce zan baka haƙuri. Na yi maka mummunar fahimta, don Allah ka yi haƙuri ka ji, wallahi tsoro nake ji, ban son wani abu ya sake faruwa da ni. Ta ƙare magana tana kuka sosai. Idan kina so na yi haƙuri to ki daina kuka kin ji ƙanwata? Ya faɗi maganar yana mai ƙara matse hannuwanta a cikin nashi hannun. A hankali ta shiga share hawayenta da ke ambaliya akan fuskarta da ɗayan hannu. Ji take zuciyarta ta yi mata wani sanyi. Ba kya kyau idan kina kuka, kin fi kyau idan kina dariya. Ki je gida ki yi wanka ki huta kin ji? Ban so ki sake zubar da hawaye kin ji Zara? Ungo wannan ledan ki shiga da shi gida, akwai waya a ciki, na sayi miki sim da komai. Akwai games da yawa a ciki, na san zai ɗebe miki kewa. Ban san ganin ki cikin damuwa Zara, ki je gobe zan zo na kai ki school da kaina. Allah ya sa ba za ki min gardama ba. Ya ƙare magana yana mata dariya. Murmushi ita ma Zaran ta yi haɗe da karɓan ƙatuwar ledan da yake miƙo mata ba tare da ta yi masa gardama ba. Cikin rashin kuzari ta buɗe murfin motar ta yi ficewarta har sai da ya gama shigewarta cikin gida kafin nan ya tada motar ta sai bar unguwar tasu. Zara tana shiga cikin gida kai tsaye ɗakinta ta wuce, jakarta da ledan da Dr. Sadiq ɗin ya bata ta ajiye. Kayan jikinta ta shiga cirewa, zani ne ta ɗaura ta yi ɗaurin ƙirji haɗe da sanya hijabi ta fice daga cikin ɗakin. Zaune ta tarar da Inna tsakiyar gida, sannu da gida kawai Zaran ta yi mata haɗe da shigewa cikin bayan gida. Tana fitowa a wanka. Ta bi lafiyar katifarta domin dai dama dai ba wani yunwa ma take ji ba. Ledan da dokta ya bata ta jawo haɗe da buɗewa. Kyawawan dogunan riguna ne suka bayyana a cikin ledar, sai kuma dangin su snacks da su chocolate. Kyakkyawan kwalin wayar da ta gani cikin ledar ta ciro, Samsung ce Galaxy S10. Shine sunan da aka rubuta a jikin kwalin wayar. Wani irin faɗuwa gaban ta ya take numfashinta ya shiga gudu akai-akai. Ba za ta taɓa mantawa ba, shi ma da haka ya fara. Da ƙarshe kuma ya dasa mata babban tabo a cikin zuciya da rayuwarta mai wahalan gogewa. Saurin sake kwalin wayar ta yi haɗe da yin watsi da kayanta da suka zube a gabanta. Talauci ba hauka ba ne, ba za ta sake bari haka ya faru da ita ba. Hawaye ne suka sake shiga suka fara sauka kan kuncinta kaɗan kaɗan. Haƙiƙa soyayya ba ta mata adalci, haƙiƙa soyayya kuma bata mata rana ba. Kwanciya ta yi lamo akan katifa tana sauƙi ajiyan zuciya. Jin da ta yi zuciya tana shirin dawowa ɗanye shakaf ya sanya ta ta tashi ta ɗauko littafi mai tsarki wato Alƙur'ani. Ta so makaranta domin dai rage damuwar da ke cikin zuciyarta. Salima kuma Hajiya? Dr. Sadiq ya tambaya cikin muryar damuwa. Salima kuma? Dr. Sadiq ɗin ya tambaya cikin muryar damuwa. Ƙwarai kuwa Sadiq, ko ita Saliman tana da wani aibun ne? Ƙwarai, na yaba da hankalinta da kuma tarbiyyanta. Saboda haka na gama yanke shawara ta, gobe zan faɗa ma mahaifinku ya je ya tambayo maka aurenta. Idan ma Ƙwarai kuwa Sadiq, ko ita Saliman ma tana da wani aibu ne? Ƙwarai, na yaba da hankalinta da kuma tarbiyyanta, saboda haka na gama yanke shawara, gobe zan faɗa ma ƙanin mahaifinku ya je ya tambayo maka aurenta. Idan ma a so da son samu ne, ban so ma bikin ya wuce nan da wata ɗaya ba. Hajiya ta faɗi maganar babu alamar wasa kan fuskarta. Cike da sanyin jiki Dr. Sadiq ɗin ya ce, shikenan Hajiya, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, amma da kin ƙara haƙuri, nan ba da jimawa ba ma zan dawo, zan kawo kowace wacce nake so, kin ji dan Allah Hajiya? Ai aikin gama ya riga ya gama Sadiq. Na gaji da jin wannan zancen naka. An jima gobe? A Hajiya, ki ɗan ƙara min lokaci. A waye mutu ya ishe ni. Ko da yaushe haka kake cewa fa. To yanzu dai na gaji. Na gaji da ƙaula ƙaulun da kake min nan, saboda haka na tsaye da magana. Za ka iya tafiya, ba wani damuwa. Gaba ɗaya hukuncin da Hajiyar tasa ta yanke masa bai yi masa daɗi ba. A matsayinsa na ɗa namiji bai dace a ce a yi masa dole akan aure ba. Shi san ma Salima ma bata taɓa shiga cikin kai, a taƙaice Salima ba ta ɗaya daga cikin irin tsarin matan da yake so. Amma zai yi tunani, tun da dai Hajiya ta kafe ta ce sai ita, ya san da wuyar sha'ani, idan mata ce eh zai yi wuya kuma ta ce a'a. Jiki a mace aka yi fice daga falon nata. Kai tsaye ɓangaren sa ya nufa, yana shiga cikin falon nasa direct fridge ya nufa. Gorar ruwa mai sanyi ya ɗauka haɗe da zama akan kujera. Sai da ya sha ruwa fiye da rabin gora kafin ya shiga sauƙi ajiyar zuciya. Wayar sai ya ciro a cikin aljihun rigarsa, kai tsaye lambar sim ɗin da ke cikin wayar da ya bata ya danna wa kira, sai dai ya ji saɓanin tunaninsa, domin dai kuwa ce masa aka yi wayar nan a kashe take. In ya danna sai ya ji an faɗa masa a kashe take, ba da Larabci ba fa, da Hausa su ai kai Turanci ne suke yi. Nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke haɗe da ajiye wayar a gefe. Me yasa na damu da ita sosai ne wai? Ya tambayi kansa, bayan kuma ya san ma bai da mai bashi amsa. Ina tausayinta sosai, amma kuma bayan tausayi ina jin wani abu na daban a game da ita. Menene wannan abun? Ya zama dole na san menene, amma tabbas ina da burin inganta rayuwarta. Ƙaran wayarsa ce ya katse daga zancen zucin da yake yi. Ganin da sabon namba ke kiran nashi yasa bai ɗauki kiran ba, sai ma tashi da ya wuce cikin bedroom ɗinsa. Washe gari, yau tun da safe ta kammala shirinta, ta yi kyau cikin shigarta ta atamfa da riga da siket. Ta atamfa riga da siket, yayin da lufayan da ke jikinta ya kasance hot pink color. Sama-sama ta sha ruwan shayin da innan ta dafa, tana kammala shan ruwan shayin ta ɗauki jakar ta haɗe da nufar hanyar waje, domin dai ba ta ma so likita ya zo ya same ta. Ta fi so ta yi tafiyar ta, san ma ba ta so yana shiga cikin rayuwarta. Ta kuma yanke shawarar gaya masa ya fita cikin rayuwarta, domin dai san ma bai kamata ma ta sake ba wa wani ɗa namiji dama ba. Turus haka ta ja ta tsaya, domin dai kuwa tsaye ta gan shi a cikin motarsa ya sha ado cikin wata blue ɗin shadda. San ma ba ta yi tsammanin ganinsa a daidai wannan lokaci ba. Murmushi ya yi mata haɗi da soma takowa har zuwa inda take tsaye. Baki tsammaci gani na a daidai wannan lokacin ba ko? Ya tambaye ta kansa tsaye yana mai kafe ta da idanuwa. Ɗan ƙaramin bakinta ta turo gaba ɗaya da cewa, ina kwana? Lafiya ƙalau, ya kika tashi? Lafiya, ta bashi amsa ta taƙaice, haɗi da sunne kanta ƙasa, domin dai haka nan ta jima ya mata wani irin ƙwarjini. Mu je, kada ke latti ko? Doctor ya faɗa yana mai yi mata nuni akan cewa ta shiga gaba. Ba za ta iya masa musu ba, domin dai kuwa ya yi mata kwarjini sosai, don haka ma cikin sanyin jiki ta nufi wajen motar tasa. Shi kuma ya rufa mata baya, gaba ɗaya ji ta jikinta ya yi sanyi, alƙawarin da ta ɗauka wa kanta na cewa za ta faɗa masa ya fita a rayuwarta gaba ɗaya ya ruguje, domin dai kuwa tana ganin sa ta ji bakinta ya mutu murus. Tana shiga cikin motar ta lumshe idanuwa, domin dai kuwa wani irin daddaɗan ƙamshi cikin motar ke yi mata. Cike da natsuwa yake tuƙin nasa, yayin da jefi jefi yake satan kallon Zara, wanda gaba ɗaya hankalinta yana ga ababen hawa da suke ta hada-hada akan titi. Wasu ma ina ga Naija za su tafi. To, za mu dakata a nan wurin sai mu haɗa littafi na gaba. Ni dai bana daga cikin fasinja da za su tafi Niger State, saboda haka garin mu na ba yanzu ba. Shi yasa ma na dakata don na ga kamar hanyar ya ɗauka ko ban gane da kyau ba ne. Kun san hanyoyin suna da yawa fa. A nan cikin Suleja sai ga daga nan kana ka hawa kwalta sai ganka a Katsina. Akwai wani lungu ma da ake bi wanda kana fita kawai sai ganka a Kaduna. To ni ban gane lungun ba, sai in na gane tukun sai in koma Kaduna. Duka duka dai za mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wanda fa da na gaban da na yanzu duk tare suke, kar ku ce ma daban-daban ne, kawai dai ki kashe wannan shi ki kuma ki je ki ji wancan ɗin.